Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Sadiq Sani Sadiq ya bayyana ainihin alaƙar da ke tsakanin shi da Rahama Sadau. An daɗe ana tsegun gumi kan alaƙar da ke tsakanin fitattun jaruman Kannywood biyu, Sadiq Sani Sadiq da Rahama Sadau, inda kusancinsu da irin yadda suke wallafa hotunan junansu a shafukansu, wasa da raha da suke a wurin ɗaukar fim, yasa ake ta son sanin ainihin manufar wannan kusanci. A wasu kunshin tambayoyi da jarumin ya amsa a cikin shirin Ga Fili Ga Mai Doki na gidan rediyon BBC Hausa, jarumin ya bayyana wa duniya matsayin Rahama a gurinsa, gami da sauran bayanai da suka shafi rayuwarsa, aikinsa da mu'amalarsa da jama'a.
Ito wannan ai ko daga bacci na tashi kika ce in yi, zan miki shi. A Kannywood babu, ba ni da budurwa a Kannywood. A yanzu haka budurwa ta matata da take gida. Abin da yake yawan sa ni dariya, kai, abin da yake yawan sa ni dariya gaskiya sai an bincika gaskiya. Saurin ɓata mun rai gulman wani. Muna zaune da kai ka kawo min gulman wani, ko da ba gulma ba ne, ka kawo min maganan wani wanda baya gurin. So wannan dalilin yasa da yawa akwai mutanen da yawa da bana son ma zama da su muyi hira saboda kawo zancen wasu mutanen. Amini na a Kannywood mace ce, Rahama Sadau. Sana'ar da na fi so bayan harkan fim shine harkan sayar da tsummo kara, wato boutique. Sirrin zaman aure na shine babu third party tsakanina da matata. Daga ni sai ita, duk abubuwan da ya zo tsakanina da ita muke tattaunawa, walau mai daɗi ko mara daɗi. Irin son da baki ba zai iya faɗa ba, sai dai zuciya. Lokacin da zan daina rawa a fim shine lokacin da na daina fim. Amma in ban daina fim ba, to ba zan daina rawa ba.
Ko ka tsufa?
Ƙwarai da gaske, in dai zan ɗan dai jikin za a ce min action in yi, to kawai zan yi shi. Haba hajiya, ya ana maganan Dangote kina wani maganan gwamnan Kano. Ga gwamnan Afirka gaba ɗaya, Dangoten kawai hajiya. Ƙwarai da gaske.
Waye mare ka?
Kakata.
Yaushe?
Lokacin da na zo mata da maganan aure na na farko, lokacin ina ƙoƙarin haɗa kwalin diploma, sai soyayyar wata yarinya sai ya ɗebe ni. Kawai sai na ga to me ne a cikin ma kawai lokacin ba wani sana'a nake ba ba. Kawai na ga kawai mai aure kawai. Da na zo mata da maganar da ta kalle ni ta mun wani mari, sai da na ga stars irin ƙwain ƙwain ƙwain.
Ka rama?
Wane ni? Kakata? Ai ko ɗago kai ban yi na kalle ta ba.
Wai ai na ga kaka ce.
Ƙwarai da gaske, tana kwaɗa mun adaki ni a gurinta na girma. To ita ce uwata, ita ce ubana. Tana kwaɗa mun marin da na sunkuya haka ban ɗago kan ba. Ƙwarai da gaske.
Me taimaka?
Zuwa ne gurin ta hira. Da na je gurin ta sai na je na samu suna hira da wani saurayinta a cikin mota. Kuma lokacin ana sanyi, kin san Jos ana tsuma sanyi. Na je na zauna ina ta jiranta, ina ta jiranta, ina ta jiranta. Da suka gama hiran kawai tana fitowa daga motar kawai ta shige gida abinta.
Ya ka ji?
Na ji zafi sosai. Abin ya mun takaici kuma sai na ji na ƙara santa a lokacin. Na sha, ina kuma kan sha, ba kuma zan daina sha ba.
Me yasa kake sha?
Saboda tsaro.
Ban gane tsaro ba, wane irin tsaro?
Kin san komai na iya faruwa, balantana irin wannan zamani da ake soke-soke da ɗan sare-sare, kuma mu ga mu da tafiye-tafiye, ka shiga nan ka fita nan, kai ne kudu kai ne arewa. To kin ga komai na iya faruwa. Ka je ka haɗu da 'yan wuƙa-wuƙa a banza a ofisa buga ma wuƙa bam. To kin ga ai gwamma ka shirya ai. Na fi son Jos.
Me yasa?
Saboda a nan aka haife ni, nan ne tushe na. A Kano kuma a nan na samu ɗaukaka, a nan na samu kuɗi. Amma duk daɗin inda na samu kuɗi nake kuma zama bai kai asali na ba. So na fi son Jos fiye da ko ina ma da kika sani.
Shekarar ka nawa?
Ina da shekara kamar 39 a yanzu.
Yare nawa kake ji?
Ina jin Hausa, ina jin Turanci, nakan ɗan tsitsinci Larabci kaɗan kaɗan. Haka Barbarci nakan ɗan tsitsince shi jifa jifa, haka Baburanci. A layi ɗaya na Larabci, Sabahul Khair, Sabahul Nur, kawai haka. Eh to ai lokacin da nake farautan ba wai wani yanayi ba ne na daban. Kawai dai harka ce kawai ta harkar jeji, kawai a je dai an kamo nama, kuma kowane yanayi dai yana zuwa, kin gane, a wannan lokacin. A cikin fina-finan Rahama Sadau.
Wai me yasa kake son Rahama ne, komai sai ka ce Rahama?
Aminiya ta ce, ƙawata ce. Na fi a cikin Kannywood kusan na fi yadda da ita kusan fiye da kowa, saboda ina da yaƙinin cewa za ta rufe min sirri na kamar yadda ni ma zan rufe mata sirrinta. So akwai kyakkyawan fahimta, akwai kyakkyawan alaƙa tsakanina da ita.
To waye kuma ubangidanka a Kannywood?
A Kannywood ba ni da ubangida saboda babu wanda ya koya min sana'ar da nake yi. Amma akwai wasu mutane da nake kallon su da kima, nake kallon su da mutunci saboda wasu dalilai a Kannywood waɗanda na zauna a ƙarƙashinsu, amma ba su suka koya min sana'ar da nake yi ba.
Ɗan lissafa mana su.
A da farko akwai Bello Muhammad Bello, wanda shi ya yi sanadiyan zuwa na ma fim. Akwai Ali Nuhu, wanda na zauna a gidan shi lokacin da na zo Kano. Akwai Malam Aminu Saira, wanda a lokacin da duniya ba ta yarda cewa zan iya yi ba, Aminu Saira ya yarda cewa zan yi, ya rinƙa saka ni a manya-manyan fina-finan shi, a cikin fina-finan har da Ɗan Marayan Zaki. Wannan dalilin yasa nake ganin mutuncin shi, nake ganin kiman shi. A ciki akwai Umar UK, wanda shi ma ya mun wasu fina-finai masu girma a lokacin tun duniya ma bata yarda cewa zan iya ba. Sannan kuma akwai Adam A. Zango, wanda shi ma na zauna a ƙarƙashin kamfanin shi. Su waɗannan mutane ina kallon su da kima, ina kallon su da mutunci, amma ba ni da ubangida a Kannywood. Sosai ma da yake na sayar da gwanjo ai. Sosai ma ni na fi son ma gwanjo fiye ma da sabon kaya, saboda idan ka sa gwanjo tana iya yiwuwa har ya mutu ma baka sake ganin irin shi ba. Gwanjon amma ba wai asalin jigari jigari can ba, akwai asalin yauwa.
A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.